Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci, shirin da ke zuwa muku daga nan At-Ta'abir TV. Da fatar kuma ana biye, kuma muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke amsa mana dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Malam, ne maka barka da zuwa a cikin shirin.
Barka ka dai.
Malam, bari mu je ga tambaya ta farko wadda ke cewa, salam malam, sunana Aisha daga jihar Kano. Bani da aure, na yi mafarkin ina karatun Suratul Anbiya'i. Ku tashi lafiya. Malam, ka ji tambayar da ta fito daga jihar Kano.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum salam.
To shi mafalkin karatun Suratul Anbiya yana nuna mutum zai shiga wani tsanani, amma daga baya Allah zai taimake shi, Allah zai hissai daga cikin wannan damuwar da yake ciki.
Na'am.
Kuma idan mutum yana fuskantar maƙiya, yana da maƙiya waɗanda suke dame shi, to Allah Maɗaukin Sarki zai ba shi rinjaye game da su, domin ita wannan sura tana ɗauke da bayanai kan annabawa da irin wasu abubuwa da na faru ga annabawan na gehen su mutanen da an ka aika musu. To kuma da irin taimakon da Allah ya masu waɗannan annabawan, shi yasa su malaman fassara mafarki suka ce idan mutum ya mafarki yana karatun Suratul Anbiya, to ya nuna cewa zai samu taimakon Allah ga maƙiyan shi, kuma idan ya shiga cikin wani tsanani to Allah zai mai mahita ga wannan tsanani.
Na'am. Malam, tambaya ta gaba ke cewa, salam, dan Allah a fassara min wannan mafarkin, sunana Usman daga jihar Jigawa. Ni ma'aikacin gwamnati nake, ina da aure da 'ya'ya maza da mata. Na yi mafarkin tantabara ta biyu ina tsaye, sai na sa hannu na kama ta. Da Allah mi wannan mafarkin ke nufi? Malam, ka ji wannan saƙon.
To shi mafarkin kama tantabara ko wani irin dai tsuntsuna ya biyo ta saman ka ka kama shi, to malaman fassara mafarki sun ce buƙata ce wadda mutum yake biɗa, kuma Allah zai biya mishi wannan buƙata.
Na'am. Na'am. Tambaya ta gaba ke cewa, salam, ala gafarta malam, sunana Kamilu daga Musawa, jihar Katsina. Na yi mafarkin ina tari gaban mutane suna kallo na, me fassarar wannan mafarkin? Malam, ka ji tambayar da ta fito daga jihar Katsina.
To shi mafalkin mutum ya ga yana yin tari ya nuna cewa zai yi ƙarar wani mutum ne wanda mutumin nan yana da ƙarfi ga gwamnati ko kuma ga sarakuna.
Na'am.
Domin shi yin tari cikin mafalki kai ƙara ne.
Malam, tambaya ta gaba ke cewa, salam masu gabatarwa, sunana Maryam Umar daga jihar Sokoto a Maku Local Government. Na yi mafarkin ina wankan janaba, na yi wankan janaba, don Allah a fassara min wannan mafarkin. Malam, ka ji tambayar Malama Maryam.
To shi yin mafalkin wankan janaba ga namiji ko mace yana nuna cewa a tuba ne ga aikata wani laifi, kuma Allah zai yi ma mutum dalilin da ya tuba ga abin da yake aikatawa na laifi.
Na'am. Malam, tambaya ta gaba ke cewa, salam, sunana Abubakar daga Yobe. Ina da aure, na yi mafarkin na sanya hijabi na mata. Menene ma'anar wannan mafarkin nawa?
To shi mafalkin sanya hijabi ga namiji ko kuma tuwahi waɗanda dai mata sun ka al'adanci sanya su, ya nuna cewa matarka in Allah ya yarda za ta haihi ɗiya mace ne.
Na'am.
Musamman in matan mutum tana da ciki ya mafalkin ya sa tuwahin mata, to ya nuna cewa matar shi ɗiya mace za ta haihuwa in Allah ya yarda.
Na'am. Masu kallo, kuna kasancewa da mu ne wato a cikin fassarar mafarki a musulunci, shirin da ke zuwa muku daga nan At-Ta'abir TV. Da fatan kuma ana biye ana faɗakance da bayanin da malam yake yi. Malam, saƙo na gaba ke cewa, salam malam, bana da ƙoƙari, barka da ƙoƙari. Sunana Hamisu daga Kalambaina. Na yi mafarkin ina shan ruwa amma kamar ruwan ɗorawa ne a ciki. Su menene fassarar wannan mafarkin?
To shi mafalkin shan ruwa waɗanda ba su da kowane irin surki yana nuna cewa tsawon rai ne mutum zai yi.
Na'am.
Idan kuma ya gane su da wani nau'i na kala, za a lura da ita wannan kalar da ya gani ciki. In ɗorawa ce, ya nuna masassara ce, rashin lafiya ce mutum zai yi. Don haka shi wannan mafalkin nashi yana nuna cewa zai yi rashin lafiya irin masassara ga wadda anka al'adanta.
Na'am. Na'am. To madalla malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Saƙo na gaba ke cewa, salam, sunana Alhaji Kabiru daga Jega. Na yi mafarkin hanci na yana zubar jini, don Allah menene wa ma'anar wannan mafarkin?
Kamar yana nuhin haɓo kenan.
Eh.
Eh, to wannan mafalkin yana nuna cewa mutum zai kashe wasu kuɗi ne ta wata hanya.
Na'am.
Misali ko wata buƙata dai, su dai ga malaman fassarar mafalki mutum ya haɓo a hanci ne ya kama zubar da jini, to an ce dukiya ce za ta hita gwargwadon abin da ya zuba na jinin shi wannan wanda ya yi wannan mafalkin. Don haka mafalkin shi yana nuna cewa zai kashe wasu kuɗi wani wuri haka.
Na'am. Na'am.
Mm.
To madalla. Malam, tambaya ta gaba ke cewa salam malam, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. Na yi mafarkin tsuntsu yana yi min magana amma ban fahimci abin da yake faɗa ba. Malam, ka ji wannan tambayar duk da ba suna.
Ya kamata a ce ya faɗi suna, ya faɗi aiki.
Da yake ba mu san jinsi ba ko mace ko namiji.
Eh, to amma dai shi mafalkin shi yana da ma'ana.
Na'am.
Abin da an ma'anar mafalkin shi ya nuna zai samu ɗaukaka ne.
Mm.
Duk wanda ya mafalkin dabba ko abin da bai ɗumi ya yi mishi magana, to samun girma ne ga shi wannan mutumin.
Mm.
Don haka wannan mafalki yana nuna mutumin ga in dai ma'aikacin gwamnati ne zai ƙara samun ɗaukaka, zai ƙara samun muƙami cikin aikin gwamnati.
Na'am.
Idan kuma ɗan kasuwa ne Allah zai yi mai fatahi, zai ɗaukake shi cikin harkar kasuwanci.
Na'am.
Eh.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Malam, tambaya ta gaba ke cewa salam malam, na yi mafarkin ina karatun Alam Nashraha. Menene ma'anar wannan mafarkin? Saƙo daga Sa'idu Yusuf, jihar Adamawa. Malam, ka ji wannan tambayar?
To wannan mafalki yana da huskoki da yawa.
Na'am.
Daga cikinsu dai mahi shahara ya nuna cewa wannan mutumin Allah zai tsare shi daga rashin lahiyoyi.
Mm.
Musamman irin rashin lahiyoyin da ka damun mutane Allah zai mai magani.
Na'am.
Idan kuma yana da wata buƙata wadda yake roƙon Allah kanta, to ya nuna cewa wannan buƙata Allah zai biya mishi ita.
Na'am. To malam, tambaya ta gaba ke cewa salam malam, sunana Maryam, ina sana'a, ina da tsohon ciki, yanzu na yi mafarkin na haifi Musa. Malam, ka ji tambayar wannan buyar Allah.
To shi wannan mafalkin shi ma yana da ma'ana sosai don ya nuna cewa in Allah ya yarda ɗiya mace ce za ta haihuwa.
Na'am.
Domin ita Musa ga su malaman ta'abirin ru'uya yana nuna mace ce wani lokaci musamman ga irin mai ciki in ta yi mafalkin.
Mm. Na'am.
Amma kuma idan ba mai ciki ta yi mafalkin Musa ba shi kuma za a lura da wanda ya yi.
Mm.
Ta nan ne za a iya fahimta a san mina ne an ma'ana don Musa tana da tawili da yawa. Ita dai nata ya nuna ɗiya mace za ta haihuwa in Allah ya yarda in za ta haihu.
Na'am. Ma'ana dai ko da jinsin namiji ne mafarkin Musa akwai bayanin da ke gudana a ciki ko kuma mace mai aure ma da mara aure.
Akwai bayani yana da mara aure ma in ta yi mafalkin Musa ita ma akwai bayaninta. To amma dai ita tunda tana da ciki ɗiya mace ce za ta haihuwa in Allah ya yarda.
Na'am. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Malam, tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe ke cewa salam, sunana Kabir Hashimu daga jihar Zaria. Ni ma'aikacin gwamnati ne. Na yi mafarkin wani aiki mai Na yi mafarkin wani aikin ma'aikatanmu na harbi na da kibiya. Menene wannan mafarkin ke nufi? Idan na fahimci wannan saƙo yana magana ne akan ya yi mafarkin wani abokin aikin shi na harbin shi da kibiya. Menene ma'anar wannan saƙon?
To wannan mafalkin nashi yana nuna shi wannan da ya ga yana halbin shi da kibiya zai tafi ya faɗi wata mugunyan magana ne gare shi domin shi ɓata mishi suna ko ya soke shi.
Na'am.
Domin su malaman ta'abirin ru'uya sun ce da halbi da bindiga, da halbi da kibiya, da halbi da bindiga, da halbi da bindo ko a sa dutse duka yana nuna suka ce za a yi ma mutum.
Na'am. Ma'ana dai idan mutum ya ga abu ya ko da ba kibiya ba komi in dai harbi ne ga yadda ya fahimta, eh.
In dai ta giyan harbi ne to wannan mutum yana suka ka ne da magana.
Na'am.
Ma'ana zai yi wata magana wadda don ya ɓata ma suna ko ya kada ma da muruwa shi wannan mafalkin yake nuhi. Don haka ya nuna cewa wani da wannan cikin ma'aikatansu wani yana nan yana suka tai ga abin da ya shafi aikinsu.
Na'am. Na'am. To madalla masu kallo, saboda yanayin lokaci duka-duka a nan lokaci ya mana halin nasa. Wato da fata ana bibiye da mu kuma ana fahimtar bayani da kuma karatun da malam yake yi a cikin wannan shiri da ke zuwa muku daga nan At-Ta'abir TV. Wato da kun shiga YouTube channel kuka yi sacin ɗin At-Ta'abir TV za ku kasance da mu a kowane lokaci. Idan kun shiga kuma ku danna subscribe da alaman ƙararrawa domin sanar da ku saƙonnin a shigowar dukkan shirin da muka ɗora muku a kowane lokaci a kowace rana. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuke bibiyar mu a kowane lokaci. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da kake samun damar kasancewa tare da mu.
To madalla, ni ma ina godiya.
A madadin malamin da na kasance da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, sai kuma ni da na gabatar da shirin, wato Abubakar Almustapha, ke cewa ku biyo mu wani lokaci domin jin mu ɗauke da wani shirin. A ci gaba da bibiyar mu.